Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin zan yi magana ne akan atom, ko kuma in ce darasi na biyu akan atom, wanda shine structure of atom. Idan aka ce structure, ana nufin za a yi bayani ne akan yadda abu yake a zahiri, ko kuma yadda sassa ko kuma ɓangare na wani abu. Don haka mu ma structure of atom a nan yadda za mu yi shine za mu yi bayani ne akan yadda shi atom ɗin yake, ko kuma ababen da suka haɗu suka yi wannan atom. Don haka kamar yadda muke gani, wannan shine atom. Sannan atom ya kasu kashi biyu, ko kuma yana da wurare biyu masu mahimmanci. Na farko akwai nucleus. A cikin nucleus akwai proton da kuma neutrons. Sannan wuri na biyu mai mahimmanci shine shell. Wannan shell shi kuma yana ɗauke da electrons. Don haka yanzu atom yana da na farko nucleus, inda a cikin nucleus akwai protons da kuma neutrons. Sannan a shell wanda shi kuma akwai electrons. Yadda ake zana mana ko kuma yadda ake nuna mana atom a kan takarda, ko kuma in ce a paper, dole yana nan kamar haka ne. Amma asalin yadda yake ga yanayin yadda yake. Sannan electrons suna zagaye wannan nucleus ɗin. Sannan proton da ke cikin nucleus ɗin nan yana da positive charge, sannan a electron da ke waje shi kuma yana da negative charge. Sannan kuma electrons ko kuma da protons ɗin nan ba wai yadda suke a haka haka suke ba, a'a, shi electrons yana zagaye wannan nucleus ɗin. Sannan proton yana da positive charge, electron yana da negative charge. Dalilin akwai positive da kuma negative shi zai hana wannan electrons ɗin ya bar wurin proton ɗin gaba ɗaya kwata-kwata. Don haka positive da negative, kamar yadda muka sani dama aka ce suna haɗuwa ko kuma suna attraction a tsakaninsu. Don haka yanzu electrons namu bare taɓa barin wannan nucleus ɗin ba muddin akwai positive charge na proton a ciki. Sannan a cikin nucleus kuma dama muka ce akwai proton ne da neutrons. Shi kuma neutrons shi bai da charge, don haka shi ba ruwan shi, ba abun da ya haɗa shi da riƙe ko kuma jan wani electrons daga waje. Abu na gaba da ya kamata mu sani akan atom shine element, kamar yadda muka sani ko kuma muka ji a baya, su 118 ne wanda ake da su a yanzu. Don haka bambanci tsakanin atom na wannan element ɗin da wancan element ɗin, bambancin ba yawa. Bambancin shine kawai proton ne da kuma electrons da kuma neutrons ɗin nan suke canzawa. Don haka ashe hydrogen yana da proton ɗaya da kuma electrons ɗaya. Don haka shi yana da, ko kuma in ce shi ne na farko, shi ne ake barin shi da atomic number 1. Sannan na gaba a ce helium, shi kuma yana da proton guda biyu da kuma electrons shi ma guda biyu. Haka kuma lithium yana da uku a proton, yana da kuma uku a electrons. Don haka ashe bambanci tsakanin element da wani element ɗin kawai ƙari ne ko kuma ragi ne na electrons da kuma protons. Bambanci da ake samu tsakanin element ashe kawai bambanci ne na electrons da kuma proton, ko kuma in ce da kuma ƙarin neutrons har yanzu. Don haka ashe proton, neutron da kuma electrons suna ɗaya daga cikin abubuwa masu mahimmanci wanda suka haɗu suka gina wannan shi atom ɗin, shi yasa ake gaya musu subatomic particles. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu yi bayani mai zurfi akan atom. Idan kana da tsokaci ko tambaya, kai shi a comment ƙarƙashin wannan bidiyon. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.